To, masha Allah, gashi kamar yadda na faɗa muku, yau zan kakkaɓe muku duk wani ƙuran da kuke da shi game da Pi. Wanda wasu har yanzu suna tunanin Pi ba su gama yadda da shi ba, ko kuma in ce suna ganin kaman akwai ƙura-ƙura a ciki, shin wai ya ma za a yi ne? So Pi sun riga sun fitar da har sun fitar da tsari na yadda za ka yi converting Pi ɗinka, ba ma sai ka kai ma wani ya baka wani kuɗi, ya baka wani kaya ba, ko ya baka wani kaza kaza da sauransu. Kawai za ka iya converting zuwa kowane irin kuɗi na duniya, kowane irin kuɗi na duniya. Bari ka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Kawai ka shiga Pi browser ka, in ka shigo haka, ka rubuta gashi nan www https dot gashi nan slash slash www.convertpi.com, convertpi.com, gashi nan kamar yadda na rubuta a nan. Shine wannan ka rubuta a wajen. Bayan ka rubuta, idan ka rubuta kawai sai ka danna ga wannan ɗan alaman, wannan ɗan alaman kawai, ba nan za ka taɓa ba. In ka taɓa nan zai koma da kai baya, sai ka taɓa wannan ɗan alaman. Idan ka taɓa shi haka, sai ka jira ya buɗe maka. Yauwa, alhamdulillah, gashi nan ya buɗe. Inda kuke gani, "Convert your Pi coin into any currency and vice versa." Gashi nan ka canza Pi ɗinka zuwa kowane kuɗi, kowane any currency, kowane kuɗi za ka iya canzawa zuwa, za ka iya canza Pi ɗinka zuwa wannan nairan. So yanzu ya za a yi mu fahimci haka? Yanzu gashi nan wannan sun sa one, suna nufin one Pi kenan. So anan in ka duba ga from to, from to. Kaga anan suka sa USD, USD dala kenan, USD dala. Idan za ka canza one Pi, shine suka rubuta maka a nan cewa one Pi is equals to 3,131,000, ko ya abin yake? 3,000, 3,014, 3,014 and $159, 3,014 159 dollar kenan. Kowane irin, kowane Pi guda ɗaya abin da zai kama kenan. So idan kana so ka fahimta cewa wannan Pi ɗin ya shiga cikin kuɗaɗen duniya, yanzu bari in taɓa nan wajen USD ɗin nan. Ƙila ba za ka gane ba sai an taɓo kuɗin ƙasanka. Idan aka taɓo, so yanzu wannan duka currency na duniya ne, ina nufin kuɗaɗen duniya ne, ga su nan. Ga su nan. Yanzu bari mu je kuɗin naka, kuɗin ƙasanka ka gani. Ga shi nan NGN, naira kenan. So ga shi nan one Pi. Na sa NGN, one Pi, ga shi nan one Pi is equals to 13 menene zai zama miliyan 131 da dubu nawa ne ma, da 300,000, da 309,000 da naira 96. Ga shi nan abin da za ka yi converting, abin da Pi ɗaya yake kenan a yanzu haka. So yanzu kowane currency, kowane abu za ka iya canzawa ya koma. So bayan ka canza ya koma haka, recent convert, za ka yi convert kenan idan lokacin ya fara aiki. Amma fa yanzu bai fara ba, yanzu bai riga ya fara ba tukuna, amma duka dai ana fito da tsari. Shi yasa Pi shi ko mene ba wai rushing ake yi ba, ana bin shi step by step ne, step by step. Idan aka gama wannan sai a yi wannan. So duk wannan zai zo ya faru. Kada ku zata wai duk wayannan ana abin nan. Yanzu bari mu taɓa wajen Pi ɗin shi ma ka gani. Wai ba wai iyaka Pi ba ne kawai a wajen. Shi ma Pi ɗin ana nufin ya shiga tsari, ya shiga jerin kuɗaɗen duniya. Yanzu ka ga a tsarin wajen gashi nan inda Pi ɗin yake.
Shi ma a nan za ka iya ɗauko kuɗin naka, kuɗin ƙasanka ko da shi ka sani, gashi nan sai ka taɓa. Misali, yanzu a nan wajen to za ka canza naira zuwa Pi. Ka gani? Za ka canza naira zuwa Pi. Za ka iya ba da naira a baka Pi. Za ka iya ba da Pi a baka naira. So wannan tsarin gashi nan shi ma an yi launching ɗin shi. Saura kawai ya zo ya fara aiki. Don haka ku daina rushing akan Pi. Kowa ya kwantar da hankalinka. Cool your mind. Lokaci na nan zuwa in sha Allahu duk waɗannan mutane da suke ta surutu akan Pi kaza, ya za a yi wai kana zaune. Wani ji yana cewa wai ya za a yi kana zaune kawai wasu watanni kai kana ɗan tara wani abu, a lokaci ɗaya a ce ka samu miliyan 100 da wani abu. Wai ya za a yi haka ta faru? Kai, subhanallah. So wannan duka maganganun mutane ne kawai, ku rabu da su. Mu ci gaba da mining Pi. Allah shi taimake mu.